Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Malaman ɗariƙar Tijjaniya suna ci gaba da bayyana wa duniya cewa fa lallai a gane cewa fa wannan ɗan agaji da ƙungiyar Izala ta fitar, wanda aka ce ya tsinci kuɗi sama da naira miliyan 100, fa akwai ƙarairayi a cikin maganganunsa. Inda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka ci gaba da bayani cewa lallai fa an shirya wasan kwaikwayo a wannan magana, maganan nan ba gaskiya ba ce, musamman ma da aka fito aka ce ai wannan kuɗi sama da naira miliyan 100 na wata 'yar ɗariƙar Tijjaniya ce wacce take kai shehunnai Kaulaha duk shekara, amma sakamakon wannan abu da ya faru na kyakkyawar ɗabi'ar da ɗan agajin Izala ya nuna, ta bar ɗariƙar Tijjaniya ta koma Izala. Ya zuwa yanzu dai malamai suna ci gaba da bincike akan haka, kuma malamai suna ci gaba da yin tsokaci akan haka, kuma suna tabbatarwa da duniya cewa a bincikensu da tsokacinsu su fa akwai ƙarya a cikin maganan nan, babu gaskiya. Ku kasance tare da mu yanzu da matashin malamin ɗariƙa don ku aji yacca ya shi ma ya fito ya bayyana wa duniya bincikensa da tsokacinsa akan haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan lokaci da wannan rana mai albarka ta Litinin, wanda Allah Ubangiji ta'ala ya ƙaddara a daidai wannan lokaci za mu wani tsokaci akan wani abu, wata tatsuniya wanda take trending a kwanan nan, na kamar yadda kuka ga na rubuta a kai, shine tsokaci game da maganar wai wani ɗan agajin Izala ya tsinci kusan miliyan 100, kamar yadda suka faɗa, miliyan 100 ya tsinta. Kuma daga cikin jawaban da suka yi, wai waɗannan kuɗin miliyan 100n na wata hajiya ce 'yar ɗariƙa wadda duk shekara take kai shehunai Kaulaha, amma gashi ta sanadiyyar wani ɗan Izala, ɗan agajin Izala ya tsince kuɗi guga na gugan naira har miliyan 100 ya mayar masa, ya mayar mata da su ba tare da ko sisi ya ɓata ba, kuma har ta bashi tukunci za a ce ko ya ƙi karɓa, ya ce shi ya yi ne don Allah, kamar yadda za ku ji. To yana abin da muke so ku sani cewa wannan maganar tatsuniya ce. Wallahi wannan ko rantsuwa muka yi, wannan tatsuniya ce, ƙarya ne, wannan kawai shiryawa ne suka yi. Dama mun sani waɗannan mutane sun saba shirya irin waɗannan abubuwa. Saboda abin da ya sa muka ce wannan maganar ba gaskiya ba ne, ba mu yadda ba. Na farko dai, na farko duk wanda ya kalli jawaban da waɗannan mutane suka yi, duk da kamata ya kafin na yi magana a kai, ‘yan uwa na saka muku wannan bidiyo ku gansa, ku gani da idonku, saboda ku shaida, ku ji maganan da ya faɗa, ku ji maganan da suke yi. Sa'annan insha Allah ta'ala daga baya mu yi ta'aliki a kai, mu yi magana a kai. ‘Yan uwa ku hukunci da kanku, saboda kar a mayar da ku mahaukata ba ku san abin da kuke yi ba, kar a mayar da ku jahilai ‘yan uwa. Saboda waɗannan mutane su rena muku da wayo ne, wallahi su rena muku da hankali.
In ban da reni ba ta yanda za haka kawai ku je ku shirya abinku, ku zo ku ce wai ɗan agajinku ya tsinci kuɗi miliyan 100, miliyan 100, miliyan 100, ba da wani labari ba, ba da wani abu makamancin haka, wanda babu shafin da ya wallafa. Ba mu ga BBC ta wallafa ba, ba mu ga daga cikin malaman Izala wasu sun yi magana akai ba. Yanzu mun sani kwanan baya akwai wani Farfesa na nan Sokoto wanda ba sai na faɗi sunansa ba, kai ko ma na faɗi sunansa ba laifi ba ne, shine Farfesa Mansur. Kwanan baya wayarsa wadda bata fi miliyan 1 ya rasu a Abuja ba, amma saboda jin daɗin Kirista ya mayar masa da wannan wayar, sai da ya rubutu a kai, sai da ya rubutu aka har yake maganar wai inda wani Muhammadu da bai mai da wannan wayan ba, da bai mayar da wannan wayan ba. To za mu yi wata magana a kai, irma ala taslimul jadal, ala taslimul jadal, in ma har da gaske ne, in ma har da gaske ne, in ma har da gaske ne cewa can magana da Farfesa Mansur ya yi, inda wani Muhammadu ne ya tsince wannan wayar da bai dawo da ta ba. To gashi yau wani Muhammadu ya tsince miliyan 100 ya mayar da su, amma can da bakin dogon mu ba mu yadda ba, can daga bakin ku ba mu yadda ba, wannan ba mu yadda ba, ƙarya ne. Idan har ana so mu yadda, to a fito muna da wannan hajiyar, a fito muna da ta muganta, a ina take, a wane gari take. Eh, wannan kenan. Amma ba ta yanda za a yi kuɗi har miliyan 100, wanda ko buhun siminti ba zai ɗauki miliyan 100 ba. Buhun siminti kai ko buhun gari insha Allah ta'ala ba za su ɗauki miliyan 100 ba. Ba za su ɗauki wannan kuɗin ba, wannan kuɗi ne masu yawa. Amma saboda ku rena mutane da hankali ku zo ku ce wa ɗan agajin ku ya tsinci miliyan 100 ya mayar da su. Wai har da sharri, har da sharri. Wai saboda kawai baƙin ciki fa. Wannan maganar saboda kawai a musguna ma 'yan ɗariƙa. Saboda kawai a musguna ma 'yan ɗariƙa. Wai har da cewa wai ai ita hajiyar 'yar ɗariƙa ce kuma ta bar tafiyar ɗariƙa saboda gashi ɗan Ahlus Sunna ya tsince miliyan 100 ya mayar mata ba tare da komai ba. Wannan maganar shiryawa ne suka yi, ƙarya suke yi. Allah subhanahu wa ƙarya suke yi. Ƙarya kuke yi maƙaryata. Ba mu yadda ba. Wallahi ba mu yadda ba, ƙarya kuke yi. Haba, wannan la yuqal, hadha la yuqal. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Mai magana idan mahaukaci ne to mai saurare ba wawa ba ne. Ko mai magana idan wawa ne mai saurare ba wawa ba ne. Mu ba wawayu ba ne. Kuma duniya tana gani. Ba tan da za a ce an tsince miliyan 100, miliyan ɗan uwa. Ɗan uwa wallahi ba hasada muke yi ba. Wallahi wa rabbil ka'abati ba muna musu haka ba ne. Wallahi akwai mai iman da zai tsinci har fiye da hakan ya mayar da su. Amma wannan maganar da suka yi wallahi wannan ta zo mu ji ta ne. Wallahi ta zo mu ji ta, ƙarya ne. Ƙarya suke yi. Eh, ƙarya suke yi. Ba muna inkarin za a samu mai cikakken iman da zai tsince miliyan 100 ya mayar da su ba ne, har abun da ya fi haka za a samu. Amma dai wannan labarin daga jin kasan shiryawa ne. Wallahi shiryawa suka yi saboda kawai su ci kuɗin gwamnati. Sun ɗauko Ƙauran Bauchi sun sa shi gaba da an gayyato maya maya masu mukami masu hannu da shuɗi saboda a zo menene a samu a ci gare su. Wallahi izala ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan izala ba ku ji tsoron Allah wallahi. Wallahi ba ku ji tsoron Allah. Wasu daga gare ku duk da wasu suna jin tsoron Allah, wasu suna kimantawa. Amma dai wannan maganar da kaka an shirya ta, wannan gashi nan wai an karrama ɗan agaji da ya tsinci sama da naira miliyan 100 sama ma ashe ƴan uwa. Kun ji ni miliyan 100 ma na tsaya, to ashe wai sama da miliyan 100, sama da miliyan 100 ya tsinta ya dawo da su, wai an karrama shi. Haba ƴan uwa, ƴan uwa kar ku zamo kamasalil himari ya hamilul asfara. Kar ku bari a yi menene a wofintar da ƙwaƙwalwarku. Wallahi wannan ƙarya suke yi. Wannan shiryawa ne kawai. Wannan ba gaskiya ba ne. Wai saboda kawai a samu ɗan ɗariƙa baƙin ciki fa. Saboda hasada irin nasu, saboda hasada baƙin cikin su, wai har da cewa wai ita matar wai ƴar ɗariƙa ce. Wai duk shekara tana kai shehunai umara, tana kai shehunai kaulaha afwan. Wai saboda kawai a samu ɗan ɗariƙa baƙin ciki ba. To ƙarya kuke mun gane ku. Ƙarya kuke yi ba ai ba. Idan kuma gaskiya ne ku fito ku gaya mana sunan matar. Sunan matar nan a ina ne take? Ta fito ta yi bayani. Yanzu gashi shekaran jiya kwanan baya akwai wani ɗan mai adaidaita sahu da ya tsince miliyan kusan 15 a cikin, idan ban manta ba, a cikin adaidaita sahunsa a Kano. Da ya mayar da wannan miliyan kusan 15 kuɗin da ya tsince shi, har da sarkin musulmi ya karrama shi, har da gwamna ya karrama shi, mutane da dama sun karrama shi. Sau kaga wannan waɗanda kuɗin nasu sun fito sun yi bayani kuma sun nuna farin cikinsu da godiyarsu. Eh, to yanzu ka diba gani miliyan 10, wanda ya tsince miliyan 10 an fito an karrama sa irin wannan, duniya ta gani, kowane shafi midiya da BBC da kowane peji an yi posting Ga wanda ya tsinci miliyan 10 an karrama shi. To ina ga a ce wai wani ya je wai kun te kun samu mutum agaji, wai kun te kun laɓe saboda ɗaya ku te ku ci kuɗin mutane, wai ya tsinci miliyan 100. Don ku a iska, don ku raina mutane. Dama wannan ƙarya halinku ne ‘yan izala, wannan hali ƙari halinku ne. Eh, wannan kenan. In dai ƙarya ne wannan gada kuka yi, gadan abun kuka yi. Kama kanal murabbi kazalika yakunul murabba. Dama ƙarya shine aka koya muku. Ku rasa ta yanda za ku ci, ku rasa ta yanda za ku ci, wai sai ku ku musguna ma waɗansu saboda kawai wai a ji haushi ko saboda yan dariƙa mu ji haushi ko saboda mu ji haushi ko shine kuka yi muna hakan ko. La ilaha illallah. In uwa ku bari saka muku bidiyo insha Allah ta'ala, gashi kuna gani.
Ba nan za ka tsaya ka kalli jama'a ko kalli shugaba iri a ya ba da sanarwa, sanarwar da ya bayar ita tana ba da sanarwa, shi ma yana ba da sanarwa, har Allah ya ƙaddari dai suka haɗu, kuma ya yi mata bayani, ya ɗauko jaka, ta buɗe jaka ta ga yadda ita haka ta ganta. To duka abin da ya shafi waɗannan abubuwa daloli ne da euro da kuɗin Dubai da dai sauransu. Aka yi kiyasinsu wajen miliyan 100 da wani abu. Bawan Allah nan bisa wasicin mamansa ko sisin kwabo bai ɓata ba, kuma sisin kwabo da ta bashi kuɗi ya ƙi karɓa. Ya ce ya yi don Allah. In takaita wa shugaba da sauran jama'a labari, sanadiyar wannan abu da ya yi wannan bawan Allah, ita wannan baiwa Allah baɗariƙiya ce wanda duk shekara sai ta kai shehunai kaulaha, kuma ta ɗauki ɗawainiyarsu da dukkan abin da suke yi. Amma sanadiyar wannan da ta fara mai tambaya, ina zuwa a karmakallahu, don Allah ka yi haƙuri. Sanadiyar wannan abin da ya yi, ita da take ɗariƙa ko take baɗariƙiya mai ɗaukar nauyin shehinai zuwa kaulaha. Allah cikin ikonsa tambayar farko da ta fara mai bisa jin daɗi, in ji kai ba ɗan izala ba ne. Ya ce ƙarewar izala ma sai ciro ID card. Ni ɗan agajin izala ne. Baiwa Allah nan ta ce a duniya ba wanda ta ki jini irin ɗan izala. Ga abin da take wa shehinai tana kai su kaulaha. Amma yau gashi Allah ya haɗa ta da masoyin da yake son ta, kuma har ta yadda irin wannan kuɗi ya tsinta kuma ya kawo mata, sisin kwabo bai yi ciwon kai ba. Ta ce a izalan ma tana da ainihin ƙiyayyar ta tsintsa ga Balalau da Malam Kabiru da Kabiru Gombe. To yau gashi ta haɗu da ‘ya'yansa. Don haka a takaicen takaitawa shugaba, wannan baiwa Allah ‘yar izala ce yanzu garariya garau, kayanka ne saboda wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi. A madadin majalisar mu ta agaji ta ƙasa baki ɗaya, mu majalisa labarin ya zo mana muna taro a Kano, mun yanke shawaran karrama wannan bawan Allah ta hannun shugaba ya miƙa masa karramawar da muka yi masa da kuma daɗa jawo hankalin shi da sauran ‘yan uwa baki ɗaya da a yi koyi da abin da ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa albarka, ya kuma ja kwananmu bisa albarka, ya ƙara mana imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Shugaba bisa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allahul musta'an. Wallahi ‘yan uwa, waɗannan mutane da kuke gani, wannan shi kaɗai ya isa, wannan shi kaɗai ya isa ku gane cewa waɗannan mutane ba addini ne yake gaban su ba.
Yanzu kamar yadda wani ɗan uwa gashi, Allah saka masa da alkhairi, Abba Olo ya yi comment yanzu yake cewa ya san ƙarya zai yi, shi yasa ya tsaida shi, amma ya ce ya bar shi, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Ka ji maganar da yi, wannan haka ne sai yadi, wannan maganar haka ne. Shi maganar da yake shi ɗan agaji, akwai wani a gefensa ya san ƙarya zai yi, yadda ya zo an bata sunan 'yar ɗariƙa, inda zai ce 'yar ɗariƙa ce wannan matar, ya zo ya dakatar da shi, zai ce da Allah ƙyale shi, ya san ƙarya zai yi, ya ce kar ya yi ƙaryan nan, amma kaji shi zai da ya yi ƙarya. Wallahi tallahi wannan maganar ko ba mu muƙama ba, ko ba mu karanta muƙama ba, alhamdulillah ta haddusa bi ni'matillah, to muna sauraron muƙama. Wannan ba yau muka saba jin waɗannan tatsuniyoyi ba, tatsuniyoyin nan ba yanzu muka fara jin su ba. Eh, mun karanta muƙama, alhamdulillah ta haddusa bi ni'matillah. Eh, ko ba mu fahimci muƙama ba, to muna sauraron masu karatun muƙama, duk da mu ɗalibai ne masu rauni sosai. Sa'annan kuma a wannan magana da yake yi, duk wani wanda yake karatun balaga, to da ya je yanayin maganar nasa, ya san kawai zuruta na yake yi, ya san wannan Musailamatul Kazzabu ne. Wannan kenan. Eh, duk wanda ya karanci muƙama kuma ya karanci balaga, to wannan maganar da yake yi sai dai ce na'am ya wuce. Saboda menene? Ya saboda san ƙarya ne yake yi, wallahi ƙarya yake yi. Kashi da gemu zuru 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 zuru, amma bai ji tsoron Allah yana ƙarya ba. Saboda ƴan uwa, wannan ya ishe ku gane cewa waɗannan mutane da kuke gani kaɗan ne daga cikin bala'insu. Wallahi malam, in dai zuwa ƙarya ne, mutum da gemunsa da rawaninsa, ga littattafai bayansa yana kallo, ga hadisan manzo Allah sallama, ga tafasirai, ga maganganun magabata suna bayansa, yana cikin maktaba, amma zai hau billahi allazi la ilaha illa huwa ya riƙe makilfon, ya ƙarya, ya shirya da ƙarya, ya shirya abirsa, ya ƙirƙiro abu, ya ƙirƙiro abu, ya ƙirƙiro shi, shi da kansa ya ƙaƙa shi, ya buga stamp. To wannan ɗan uwa, duk mai hankali, mu ba muna ƙiyayya ba ne, wallahi wallahi mu wallahi wa rabbil ka'aba mun yi imani za a samu akwai ire-iren su da yawa waɗanda menene suna da imanin da za su tsince fiye da miliyan 100 kai ko fiye da tiriliyan ma za su dawo da su. Wannan ba muna inkari haka ba ne, amma dai wannan da kake gani, wallahi da ka saurari maganar da yake yi, wallahi ka san wannan ƙarya ne suke yi, wallahi ba gaskiya ba ne. Haba haba, haza la yuqal inwa, wannan hankali ba zai ɗauka miliyan 100 fa, sama da miliyan 100, sama da miliyan 100, kuma cikin jika ya ce ba, cikin jika. Wace irin jika ce za ta ɗau miliyan 100? Wace irin jika ce za ta ɗau miliyan 100? Irin jikan da mata suke ratayawa a nan a abun nan su post ake ce masa ko menene? Ai sai dai buhu, akramakallah, sai dai buhu. Kuma wai wani abu saboda kawai a ƙara sa maƙaryar gishiri, a laɓe kila, a jawo hankalin waɗansu wawanyu, waɗansu kamar su sufa haula ahlam, duk da su dama mun san sufa haula ahlam ne, wallahi wahabiya sufa haula ahlam ne wallahi. Ɗan uwa ne ba ta da ƴan uwa ne waɗanda za su taya ta farin ciki, mutum ya yarda waɗannan kuɗi, maƙudan kuɗi har miliyan 100, har miliyan 100 ƴan uwa, ba miliyan guda aka ce ba, ba miliyan 2 ba, miliyan 3 ba, ba miliyan 4 ba, ba miliyan 5 ba, ba miliyan 6 ba, ba miliyan 10 ba, ba miliyan 20 ba, miliyan 100. A ce ba mu ga shafi ko ɗaya na BBC ya wallafa ba, kawai sai kawai ku abin ku je ku haɗa abin ku yi. Wallahi ƙarya kuke yi, azzalumai maƙaryata. Allah shirya ku idan kuna rabon shirya, Allah shiryar da ku, amma dai ƙarya kuke yi, azzalumai kai masu ci da addini, in iska. Ɗan uwa, kar ku ji mun tsarara, wallahi abun akwai haushi ne, wallahi wallahi abun akwai haushi. Wai ka ji har da wani kaka, wai ita hajiyar duk shekara tana kai shehu ne kaula, saboda nan kawai ya ishe kasancewa ta'assubanci ne wannan. Kawai ya ishe kasancewa wannan maganar shiryawa ne aka yi. Wai duk shekara tana kai shehu ne kaulaha. Wannan magana ya ishe kawai kasan shiryawa ne aka yi, ƙarya suke yi, kawai suna samu ne su samu abin da suka ci ne, suna so su jingina ne da addini, a samu kila in an ba da gudunmuwa me a ciki da shi. Ɗan uwa, su ne mana, su ne sayadi, wallahi su ne dama, su ne khawarijawan kenan. Don shi a muke sifanta su da khawarijawa.
Manzala sa shi da kansu kuma ya sifanta su, ba mu muka sifanta su ba. Manzala shi ya gaya mana jikokin Zulkhuwaisira ne, Khawarijawa kenan. Ko? Manzala ke gaya muna waɗansu mutane za su fito daga tsatson sa shi Zulkhuwaisira. Ya qara'una alqur'ana la yujawiru hanajirahum, suna karatun Qur'ani amma ba zai wuce makoshin su ba. Haka manzala ya gaya muna. Manzala ya gaya muna idan ɗayan ku ya ga sallan su to zai rena sallan sa. Ya haqiru ahadukum salatuhu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim. Manzo Allah ce ɗayan ku zai rena sallansa da sallansu, zai rena azuminsa da azuminsu, zai rena azuminsa da azuminsu, saboda yadda suke yin sallah, yadda suke yin Qur'ani, sai ka addinin su kaɗai ne suka iya shi. Amma manzo Allah ya ce yakhrujuna min ad-dini kama yakhruju as-sahmu min ar-ramiyya. Manzo Allah ke ga mana suna fita a cikin addini tamkar yarda kibiya ke fita daga menene, daga baka. Haka suke fita a cikin addini tamkar ka sai da ka halba kibiya ko, to tamkar da take fita haka suke fita cikin addini. Dama waɗannan su ne. Dama kuma ana cewa wa kam lihiyatin talat ala dhaqani wa iqtasat wa ma tahtaha illa al-gabawata wal jahli. Zai yawa za ka ga geme, mutum ya tara geme mai yawa ya wace ko ina, geme gashi a ƙasansa, a ƙasan kumatunsa, amma wa ma tahtaha, ba abun da yake ƙarƙashin wannan gemun illa al-gabawata, sai wauta wal jahlin da jahilci. Idan ka gansa da gemun zaka aza menene wannan yafi kowa sanin addini, zaka ce wannan yafi kowa sanin addini, amma ba abin da yake ƙarshen wannan gemun sai wauta da jahilci. Wannan tamkar su kenan. Sai kun fito su kun yi ƙarya, sai kun fito kun yi ƙazafi, kun ci amanar mutane, sannan za ku ci. Masu matattun zuciya, matattun zuciya gare ku, zuciyanku ta mutu, in iska kawai ba ta gari. Kar ku ji mun tsaurara yan uwa, wallahi abun akwai zafi ne wallahi. Haka kawai ku fito ku fitar da kwakwalen jama'a, haka kawai ku fito ku shurara mana, ku sharara mana ƙarya. Haka kawai ba ku ake sai wa al'umma ƙarya da cin amana da zarafi, da cin zarafinsu, da cin amana da munafurci. Me amfani wannan? Yanzu me amfani wannan da Allah? Wannan shine daidai? Ƙazafi shine daidai? Shine addini? Shine addini nace maka? Shine manzo Allah koya maka? Ka ci mutuncin bayin Allah. Yanzu cin mutuncin ya wuce wannan. Yanzu ku bari yan uwa na saka muku wani wanda ake kira da a wannan Albani su na Zaria. Bari ka ji ƙazafin da ya Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, saboda kawai ƙiyayya, saboda kawai yana ƙiyayya da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya rasa abin da zai ce masa, ya rasa abin da zai masa, sai masa ƙazafi, saboda kawai ya samu ya menene, ya lalata sunan Shehu, saboda kawai ya samu ya lalata sunan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wai za ka ji abin da yake faɗa. In uwa ku da duba wannan bidiyon na Albani da saka muku shi ku ji. Wannan salon ƙiyayya ne kawai, wallahi, kawai saboda ƙiyayya, saboda kawai ka ɓata mutum suna wanda saboda ba kwa tare akan fahimta ɗaya, saboda kawai ba kwa tare akan fahimta ɗaya, ka rasa me za ka yi masa sai ka ci mutuncinsa, ka ɓata masa suna. Wannan shine wanda manzo Allah ke gaya mana addini nasihatu. Manzo Allah ke gaya mana addini nasiha ne. Kar ka zagi dan uwanka musulmi, kar ka ci mutunci, kar ka hantare sa, duk manzo Allah ya gaya muna. Amma ku zo ba ku da ake sayewa bayan Allah kazafi da cin mutuncin su, saboda kawai ku samu wani buri naku ya cika. Ina neman wannan bidiyon ne, wata magana ne wanda Albani yake yi a kan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, inda ban ganta ba. Shi bidiyo ina ga yayi nisa wallahi, da na saka muku shi in ku ji. Duk da shekaran jiya na yi karatu a kansa, shekaran jiya na yi karatu a kai. Wannan mutane kenan, wannan kaɗan kenan, wannan dama wannan shine halin nasu. In dai yawa mutane ƙazafi ne, wallahi wannan shine halin nasu. Yanzu ka ji wannan haka kawai ya zauna ya shirya abunsa, sun shirya abunsu, sun shirya. Maimakon su tsaya kawai akan a tafi akan ya tsince miliyan 100 ɗin ya mayar, shi kenan ku ci kuɗin ku wuce. Amma sai kun wa waɗansu ƙazafi, sai kun ɓata ma waɗansu rai, sai kun ci mutuncin wasu, saboda kawai ku samu wani buƙata naku.
Ina neman wannan bidiyon nan. Kila wannan shine ko?
Buhun siga yana naira 5,000. 5,200 da 300. Ana cewa azumi ya kusanto.
Shi ba ne wannan inuwa. Ban gansa wannan bidiyon da yake magana akan Malamu Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Amma dai shekaran jiya na yi magana akai. Saboda haka wannan inuwa a taƙaice kenan. A taƙaice kenan wannan inuwa, insha Allah wannan za mu tsaya. Saboda haka a taƙaice kenan muna son ku sani dai wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya suke, ƙage ne, sun shirya abun su ne, ba ta yanda za a yi wannan abun ya yiwu. Kuma ba muna inkarin hakan ba ne. Amma dai wannan haza la yuqal, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Idan kuma ku fito ku gwada muna wannan matar, lalle lalle ku fito ku gwada muna ita a ina ne take, sannan a ina ne aka tsinci wannan kuɗin, a yaushe aka yi, a wani lokaci ne aka yi, a daidai ina ne aka yi. Sannan ita wace irin mata ce wadda za a tsinci kuɗinta har miliyan 100 bata fito ta yi godiya akai ba, bata fito ta yi magana akai ba? Kawai ku je ku shirya abunku, ku wadda abunku, ku ƙaƙa abunku. Kuna so ku samu mabiya ku ci zarafin wasu. Wannan shine abun da aka koya muku akai. Saboda haka wannan inuwa muna son mu gaya muku, muna faɗa, muna jaddadawa, muna kokoma, muna kunkumawa cewa wannan ƙarya suke yi. Ƙarya suke, kuma dama su ƙarya halin su ne. Ba za mu yi mamaki ba don ba wahabi ya yi ƙarya. Wallahi mu mun sani. Wallahi mu mun sani. Ku ne kawai ba ku sani ba ƴan uwa, ko kuma ɗansu sun sani. Wallahi duk maƙaryata ne. Wallahi, wallahi duk maƙaryata ne. Ba sa jin tsoron ƙarya ko kaɗan. Wanda manzo Allah ke gaya muna, kar ku sake ku yi ƙarya, iyyakum wal kadhiba, kar ku sake ku yi ƙarya. Ƙarya. Amma gashi waɗannan mutane suna da'awan suna san manzala, suna kan hadisan manzala, amma ko yesu kuma muna gani aka san haka. Allah ta'ala shi ganar da mu, shi amfanar da mu. Ma qallaka wa karim maka sura ala subhana rabbika rabbi alhamdulillahi rabbil alamin.
To, an ji yacca ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya shi ma ya tsokacinsa a kan wannan ɗan agajin Izala da aka ce ya tsinci kuɗi sama ne da naira miliyan 100. Sannan kuma kuɗin nan da ya tsinta na wata mata attajira ce 'yar ɗariƙar Tijjaniya, wanda saboda zurfinta a ɗariƙar Tijjaniya har shehunnai take kaiwa Kaulaha, take ɗaukar nauyinsu tana kai su Kaulaha duk shekara. Wanda kuma wannan ɗabi'a da wannan ɗan agaji ya nuna, to wannan ya sa matan ma ta bar ɗariƙa ta koma Izala. To an ji dai yacce wannan matashin malami shi ma ya fito ya nuna cewa fa wannan magana ƙarya ce, shirya fim aka shirya, ba gaskiya ba ce. To ya dai kamata 'yan Izala ku fito da wannan mata a zo a zauna da ita, a yi intabiyu da ita, a yi mata tambaya ɗaya bayan ɗaya, ta tabbatar da duk abin da 'yan Izala ta faɗa tun daga farko har ƙarshe akan tsintar kuɗin nan gaskiya ne. Idan matan nan ta gaza fitowa, to gaskiya za a ci gaba da zargar 'yan Izala da cewa sun yi ba daidai ba, ko sun fito da ɗan agajin nan ne sun faɗi haka don su samu kuɗi, sakamakon wasu mutane da aka samu su ma, kamar yaron da aka samu a jihar Kano, shi ma ya tsinci kuɗi naira miliyan sha wani abu, wanda ta kai ga an karrama shi, an yi masa goma ta arziki. Za a iya cewa to wannan dalilin ne ya sa Izala ta shirya wannan don su ma su samu kuɗi da sauransu. To Allah ya nuna mana gaskiya. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.